Izini ne. Diwanin nan da yake a hannunmu muke karantawa, da yawa muka ji Shehu Ibrahim yakan faɗa: "Wa ma qultu hadha duna iznin wa innani la aktumu sirran la yubahu li ghayriha." Abinda aka yi kitimanin nan, wanda aka faɗan nan shi ke da izini, wanda aka yi kitimani babu izinin faɗarsa. So ya kamata mu fahimci menene matsayin izini, menene muhimmancinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala, manzannin nasa 313 nan, abinda ya sa saƙonsu ya kasa gamsar da al'umma, ya kuma kasa zuwa da abin da Allah yake nema, saboda izinin nan ne aka zare, aiki aka ba su sai aka zare izinin. Amma me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai gaci cikin ɗan takaitaccen lokaci? Saboda Allah ya ce: "Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah, wa da'iyan ila Allah wa sirajan munira." Ala kulli halin, in izini ya gabatu a cikin al'amari, to sauƙi ya zo kenan. Saboda haka, Sheikh Abdulrahman Sa'id, muna taya ka murna da samun wannan izini a cikin gudanar da wannan aiki. Maulana Sheikh Ahmad Tijani, Allah ya kara masa karama da yarda da lafiya, ya ce: "Alhamdulillahi wahdahu, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Fa inni azintu lisayyid al-fadil jalil." Yace, Sheikh Tijani ya ce, ni na yi izini ga shugaba wanda yake mafifici, aljalil, mai girman daraja, al-muqaddam baraka, wanda yake muqaddami mai albarka, annabi wanda yake zababbe. Shine wa? Shine Sheikh Abdulrahman Sa'id, mai suna Sheikh Abdulrahman Sa'id. Shehu Tijani, kamar an ce izinin me kai masa, sai ya ce ya yi izini gare shi iznan tamman mutlaqan, na yi masa izini cikakke kuma sake ba kaidi. Ma'ana, a ƙarƙashin wannan wasiƙar ta Shehu Tijjani, idan Shehu Abdulrahman Sa'id ya so, yana da damar da shi ma zai naɗa nasa muƙaddaman diwani, ya rubuta da hannunsa, ya sa kamar yadda khalifan Shehu Ibrahim Shehu Tijjani ya yi min izini, ni ma na yi ma wani izini akan zamowa shugaba ko jagora ko sakatare ko mai kula ko mai watsa labari a harkar diwani. Shi ake kira izini mutulaki. Da Shehu Tijjani ya ce izini muƙayyidi, to da maganar daga gare shi an ɗaure mai ƙawa. Amma tun da ya ce mutulaki, to kowa ma yana iya baiwa wannan izinin, kuma izinin mai tasiri, domin wakilul wakili kal wakili. Haka abin yake tafiya. Na'am, Shehu ya ce ya bashi wannan izini mutlaqi fil ihtifali bi yawmin diwan, cewa yayi taro da rana ta diwani. Ma'ana, duk lokacin da ya so yin taro akan sha'anin diwani, an ba shi izini yayi. Wa fi kulli shakalin min ashkalil itina'i bihi, da kuma ta kowane irin kama ya so ya kamanta nuna kularsa da diwani. In ya ga dama a yi diwani local government local government, in ya ga dama a yi diwani state state, in ya ga dama a yi shi jiha jiha, in ya ga dama a yi shi federaliya baki ɗaya, in ya ga dama ya kira taron diwani na duniya, in ya ga dama ma ya haɗa taron diwani na duniya da barzahu da na lahira duka. Kowane ɓangare yake so ya shiga ya yi. Wal huffazu alaihi, da kuma waɗanda suka haddace diwani, an ba shi jagoranci na kula da su. Alhamdulillahi, ina da kissa ruwaitatta daga bakin Shehu Abubakar Hashim Cota radiyallahu ta'ala anhu, wadda ba a bakin wani na cirace ta ba, ni da shi da sai da Ummul Khairi kadai a falon sai ke gaya mini wannan. Dalili kuma, a wannan lokacin muna yawan karatun diwani a Cota. Sai na shigo, yana zaune da sai da Ummul Khairi, sai da Ummul Khairi ta ce, da kake tambayar mai diwani, to ga mai diwanin ka. Ba zan taɓa mantawa ba, a wannan ranar muna tare da Shehu Muhammadu Suru, yana a Cota rana. Shehu ya sa hannunsa aljihu, sai ya ɗauko goro guda uku ya bani, ya ce, to ga goron katko, ka riƙa na karatun diwani kafin in faɗa ba. Sai ya ce, Baki Shehu Kyauta, wallahi har yanzu ina ganin sifar sa ido na da sadda yake gaya mini wannan. Yace Shehu Ibrahim ya gaya masa cewa duk wanda ya haddace diwani, duk kogin ma'arifar da na tsallaka tare shi muka tsallaka. Wannan ruwaya ta ce daga Shehu zuwa gare ni, ba ta da sanadi ga kowa, daga ni sai shi, sai da Ummul Khairi ta yi jagoran wannan alkhairi. Sai ya ce yana Kaula, Aliyu Sha'ir shine mai karanta ma Shehu Ibrahim diwani. Shehu yana faɗa wa ruhi wa ruhi sami'an wa musammi'a. To Aliyu Sha'ir yakan zo ya karanta, Shehu na zaune yana sauraron Aliyu Sha'ir, za ka ga kamar ma ba Shehu ya diwanin ba. So akwai wani ɗan gajeren bidiyo da aka samu daga bayan nan, za ka gani a falo suna zaune, Shehu yana jan carbi, Aliyu Sha'ir yana karanta diwani, amma kamar ma ba Shehu ya diwani ba, shi ma kamar mai saurare ne kawai. To sai Aliyu Sha'ir yana zaune yana karanta diwanin, sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce mai Ishaqa direbansa, ka je gidan Saidi ka kira mini Abubakar bin Hashim. Da aka je aka kira Shehu Kyauta, ko da aka zo yana cikin nurul haqqi, dawali Rasulullahi wa mushayyi. Da ana ci gare gaba ya gama wannan kaliyar, sai shigo yuhayyu tashmirul hadiji wa yusifu alal wajdi wat tahayami haqqan wa yudlifu yasiru bihim fulqul hawa'i qad asbahu bi fa wa amsu bin nabi tasharrafu ala sakini salmin salami wa innani kalimtu bihim wajadan wa inni asba alayhi salatu wa salam yakunu bi hali inda Ahmad mawqifu bi chota mayaki qad dhakartuka marhanan wa qad nama kullu nasi wal qalbu yanti. Shojo ta ce Shehu yana haka ne shingide, Ali Sha'ir na zaune, shi kuma kansa na sunkuye gaban Shehu. Da aka karanta wannan, sai Shehu Ibrahim ya tashi zaune, sai ya ce masa haza nasibuka anta, ma'ana fito ta mayakin ɗin nan shi aka kira Shehu Cota ya ci. Shehu ya ce masa haza nasibuka anta, sai ya masa haka. Eh, rabonka mun baka shi ka ba mu a cikin jawabi wannan a bakin Shehu na cira waɗannan kisosi. Alhamdulillah, saboda haka a ƙara himma mu a ƴan uwanmu a cikin sha'anin diwani. Na'am, Shehu Tijjani ya ci gaba da cewa wa musi kullal ahbabi, yana kuma yi ma dukkanin masoya wasiya, wal muridina, da dukkanin muridai, an ya shaidu fil inayati bid diwa bid dawawi, su kai matuƙa cikin ƙoƙari da kula da diwani. In mun duba a cikin wa in sa'alu qarmutumul qarma aqiba, ka karanta ƙarshe, falam tattaji illa ila Allah wahdahu kafaka sana'i. Duk abin da kake nema shi yana cikin diwanin nan, ina zaka?
Hada mafarki.
Falam tattaji illa ila Allah wahdahu, ya ce kafaka sana'i da awatan. Duk wani abin da zaka karanta na wata addu'a, ka ɗauki diwani. Kowane abu, kowace haliya da ta diwani tana daidai da buƙatar da ta dami ɗan adam. In taysirul wusuli kake nema, akwai. In mai ma'ana kana neman taysiri a rayuwa, ka karanta diwani na ɗaya, duk abin da kake nema na rayuwa Allah zai sauke shi. In kana neman yayewar damuwa ne, ga Iksiru Sa'ada da rayuwa an samu abubuwa amma ne sun ƙi zaunawa, karanta Iksiru Sa'ada ka tsare mana. Damuwa ta yawa ba mafita, Salatu Shujuni gashi nan. Alhamdulillah, yanzu mun ci mun sha, muna neman mu dawwama kan shari'a, riƙe Awsaqul Qura gashi nan. Ba ni da lafiya, damuwa ta dame ni, Shifa'ul Asqami gashi, sai ka riƙe. Daga nan kana son narkewa ne a cikin hadar Allah, ga Manasib Ahlul Widadi nan, riƙe. In ka fita nan, yanzu so ake yi zuciya ta yi ƙarfi da yaƙini, ta tsayu cikin hadar Allah yadda ya kamata, ga Nurul Haƙƙi nan ka riƙe. To yanzu fa daidaituwa ta daidaitu, so ake gaba ɗai fasara awwali akhiri wa akhiri awwali wa kulli juz'i wa juz'i ba'dhi, haka ake so a yi. Ga Sayyidul Qalbi nan lil Mustafa al Hibbi ila hadar tamam, an kai ƙarshe. Duk abin da kake nema akwai abin da yayi munasaba shi a cikin diwani. Shi yasa yake falam tattaci illa ila Allah wahdahu kafaka sana'i da'awatan wa mataliba. Sannan duk in ka duba Ƙarshe-ƙarshen su waɗannan manyan diwanan, tun daga shi Awsaqul Qura ɗin nan, duk waɗannan haruffa na maqsurat ɗin nan, ala ayyuhal mamduhu, ala ya rasulullah, ya afdal wara, ya ayyuhal mahmudu, duk in ka duba kowane ɗaya daga cikin su ya tara abin da ke farkon diwanin har zuwa ƙarshen sa. Duk wani abin da zaka roƙa duniya, Shehu ya gama roƙonsa a ciki. Ashe kai maimaitawa kawai zaka yi. Ballantana duk abin da shi almajirin Shehu zai yi, zai da yi maimai ne. Bakin roƙon ma an roƙan maka da shi, babu wani abin da ya rabu kawai, illa dai kai ka san kanka, shi ne kawai abin da ake nema. To Shehu ya ce, Shehu Tijjani ya ce yana yin wasiya ga dukkanin masoya da muridai, mu kai matuƙa cikin ƙoƙari da kula da diwani. Fa innaha turasun azimun, saboda diwani gado ne mai girma da ubanmu ya ba mu na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wa irsun saminun, abin gado ne mai tsada, gado ne mai girma kuma abin gado ne mai tsada da ubanmu ya ban muna. Da zarar an san ce dan abin da ka gada ga babanka aka baka kula, shi ke nan baka rataye, ba ka da inda za ka fara kamawa. Amma da yawa wanda za a ban gadon wani abu, abin gadon nan ya fara zama mai takin da zai fara hawawa zuwa ga cimma muradinsa baki ɗaya. Na'am, wa yakfi dalilan ala azmatiha. Shehu Tijjani ya ce ya isa girma ko ya isa dalili akan girman sha'anin diwani, wasu muyi makanatiha, da ɗaukakan matsayin diwani, anna Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, cewa uban ɗakin mu Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ala anha, ya faɗa akan diwani, ya ce innaha samaratu hayatihi, diwani ita ne ƴaƴan icen rayuwarsa. Ma'ana shi kamar bishiya ne. Idan bishiya ba ta da ƴaƴan ice, tana da wani amfani? Sai ya sha inuwa kawai haka nan bura bura. Amma idan tana da ƴaƴan ice fa, a sha inuwa kuma a ci a ƙoshi. To diwani shi Shehu ya kamanta rayuwarsa kamar gangan jiki ne, amma ƴaƴan icen rayuwar shine wannan diwanin da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am, wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqna wa iyyakum. Na'am, muna fata wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqna wa iyyakum ila fahmi ma fihi. Shehu Tijjani ya ce yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da mu da su baki ɗaya, Allah ya datar da mu zuwa ga fahimtar abin da ke cikin diwani, saboda abin da ke cikin diwanin yana da zurfin ma'ana. Mai koyan larabci zai koya, mai koyan nahawu zai koya, mai koyan kowane irin abu ma zai koya. Ko gado kake neman rabonsa a cikin diwani za ka samu, za ka iya rabo. Ballantana abin da ya shafi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, magana zama da iyaye, magana aure, duka dai yana nan muna karantawa. Amma da yake mafi yawa larabcin akan karanta, ba akan fahimci me Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya aji. Shi yasa sai a zaci kamar jazba kawai take a ciki. Ba jazba kawai take a ciki ba, shari'a tana nan a cikin diwanin nan na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. In ka duba a can yana magana akan su sadatun shari'a guda huɗu, fa Maliku wan Nu'manu Ahmad Sayyidi kaza Shafi'i laulahumu. Wa'annan kenan, ba ya kawo maka shar'ance kenan ba. To sai ce me? Kaza ka Abul Abbasi Ahmadu Sayyidi. Ma'ana in ka sha Malikiya, ka sha Shafi'iyya, ka sha Ahmad bin Hanbali, ka sha Abu Hanifa, to ka zo gidan Abul Abbasi Ahmadu Sayyidi. Kazaka al-Junaidu Salikul Alamul Khirqu wa kam ba'dahum wa kam bainahum aw ba'dahum min Muhammadin fa abdun bi nurin minhum yahtadi al-khalqu. Tsakanin gidan ga biyu ne, ya aza kafarsa gidan Imamu Shafi'i, ya aza kafarsa gidan Shehu Tijjani. Shine ya fassara yawa, kuma shi ya fassara wancan baiti nashi, fanaitu bihi ba'dal baqa'i fayastawi fana'i bi khairil alamina baqa'i, fayastawi baqa'i bi khairil alamina fana'i, daidaituwarsa kenan. Shine abin da yake magana a ciki. Saboda haka in malaman suna warware karatun, zaka ga komi yana fita, zaune yake da ƙafafunsa.
In an yi nakali.
Eh, to shine ma zan ke cewa, amma sai an yi nakali, sai an je makaranta.
Ba sanin larabci ba.
To saboda haka Shehu ya ce yana muna addu'a Ma'arifi, daga siraran ma'arifofi na Allah, ilimin ma'arifa na Allah da ke cikin diwani siriri. Shehu ya ce yana fata Allah tabaraka wa ta'ala ya samu fahimta. Wa lataifal isharati, da tausasan isharora da gausi yayi. Dama ya faɗa asir li isharati fa inni lam abu bi sirri habibi khalli anka su'ali. Yawa, duk abin da zai aje ishara ne kawai. Ko can yana cewa me yake ushaidu gaibal ghaibi duna nu'asi, bal ba shi nake nema ba. Radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wasirri sara fil khafiqaini wa uqimat shuyukhun alam hatta yahulu jaridu ko wa kashfiya fil asma'i wa sirri lam ahid hayatiya isma abu rijali. Nan duka hadaratu ake magana kawai ake da karewa da narkewa a ciki, shine yake magana, amma sai an walwale. To Allah ya kara mana soyayya, albarkar manzo Allah sallama. Shehu ya ce wassalam wa katabahu الشيخ أحمد التجاني إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Wannan wasiƙa Shehu Ibrahim ga Shehu Tijjani dan Shehu Ibrahim Al-Khalifa shine rubuta ma wannan shugaba namu mai albarka ita akan izini da ci gaba da gudanar da wannan aiki na faila. Allah tabaraka wa ta'ala ya kara masa jagora. Alhamdulillah.
To sai ni jama'a kun ji, sai da aka dawo takarda, mun gode, Allah ya saka da alheri. Da maganganun da sai ya faɗa ciki da kuma sharhin da sai ya yi duka kowa ya ji, an kuma ji ya amfana. Cikin damanan nan mun tafi Kabala, wannan mai karatun diwani na Sudan, ka san shi ma ya iya karatu, sai ya zo ne ya zo fada shi ya na yi, sai ya ce karatu ara kullu insanin buridu muhabbati wa kullu wani na huwa daha bala'i. Sai da ya gama karatun kan shi ya ce wannan baiti in ban da shi Allah da annabi da Shehu Ibrahim ba wanda ya sa abin da ake nufi. Mu dai ana karanta mana zai mu ji daɗin waƙoƙi, mu ji daɗin waƙoƙi. Saboda ina kira ga matasa, don Allah a tsaya a yi naƙali bin naƙali la bil aqali, an naqal huwa al aqal. Kuma a mai da hankali, izinin diwani mun ƙara ne yau shekara 40 da Shehu Mutaru Iyas ya zo nan ya muna izinin karatun diwani. Tun iyayenmu ma shekara 40 da wani abu. Ya zo nan ya kwana, ya wuce Ilorin ya cimma Shehu Mahi, ya ɗauko Shehu Mahi ya zo, uwayenmu na cikin masallaci suna yi. Shehu Mutaru ya zo ya zauna ya ansa suka yi tare da shi, kamar da kuka sani duk duniya dama shi ne aka ba sirrin diwanin baki ɗaya. Saboda kuma yana nan da rashi bai mutu ba. Daga mu mai da hankali don Allah kan mu yi kusuri da kasala, mu ce kullum a ce lokaci ya bugi mutane. Tun da muka yi taron nan sau ɗaya Abuja, har yanzu ne ba sake zuwa ba. Kuma duk shekara ana yi a Kafin, kuma ana gayyata na. Amma nisa lokaci ya buge ni ba cikin bunga. Saboda don Allah ku da kuke da ɗan dama dama yanzu, duk inda aka aiko don Allah ku yi ƙoƙari. A ko mutanen Kafin ga malamin da mutumin Kafin ne, duk shekara ana yi a garin su. Amma mu ga shi ta Kafin ta gagara. Saboda Allah mai ƙoƙari ya sake aikowa wani waje ko mai contribution ko da mutum biyu ko uku a ce ga wakilai tun da muna da matasa. To dare ya yi, amma dai za mu ba shi shehin in zai sa muna tabarruki sannan a ci gaba. To yau za mu yi wani abu da Shehu Musa ne zai zo nan, Shehu Musa Cuta. Shehu ala, Shehu ya kira ala alfahirin ƙwallo da alfahirin ƙwallo kwara da Hafizu. Ya ce ma Shehu Musa, in larabci za ka yi ga Alhaji Hussein na shi ne balarabe. In zabarmanci za ka yi ga Alhaji Ƙwallo kwara na shi ne bazabarme. In Hausa za ka yi ga Hafizu na shi ne Bahaushe. Shehu Musa ya ce a gaya ma shehi ukun ga duka larabci ya fi mishi sauƙi akan Hausa da zabarmanci. Allah ya shiga hadu ƙwallo kwara sai yadda haka ce yo yo yo, inda ya ce zai zabarmancin nan in ya huɗu da zabarmanci na ji to da ni na fasara. Ni ce to haka Allah ya ni dai inda Hausa ka yi zan fasara. Ni dai inda Hausa ka yi zan fasara. Malam sai ko zan fasara larabci. Kuma kai ba zabarme ne, ya kama zabarmanci. Saboda yanzu inda larabci zai yi sai ya fasara. Inda Hausa zai yi ni in fasara. Inda Hillanci zai yi sai mu abu Bahillaci. Ga wani Bahillaci na kan amma dai ya riƙe mai. To, Shehu, me ne maka sauƙi? Larabci ya yi sauƙi. Na san da haka. To ka hutar da muke. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Da farko ina neman yan uwa gabaki ɗaya mu karanta Fatiha, Salatul Fatihi, wannan shehin zawiyar mu.
Na'am.
Allah ya jaddada masa rahama.
Amin. A karanta Fatiha, Salatul Fatihi, hadiya ga ruhin shehi mai wannan gida, Allah ya jaddada masa rahama. Bismillah.
Alhamdulillah. Salatul Fatihi gaba ɗaya, khalifa shi kuma Allah ya basa.
Salatul Fatihi gaba ɗaya, halifa da ƴan uwansa su Malam Iya, su Malam Kabiru, Allah ya ba su lafiya. Da mu da ke yi tsatsaye, mu ma Allah ya ba mu lafiya.
Amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. To, ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko zan yi godiya gaba ɗaya duk wanda ya halarta nan, ina gaida su kuma ina yi musu godiya da wannan buƙa al-mubaraka allati inqalabat wa sarat rawdatan min riyadil ma'arif. Wannan shehin mu Sheikh Malam Hafiz da Shehul Hadi da Sayyidi, ban san sunan Sayyidi ba. Da Sayyidi Ali Sise. Mun yi waya amma ba mu gaisa da Sayyidi. Da Khalifa, Da limamin zawiya.
limamin zawiya. Ya wakilci halifa.
Da duk sauran ladani da duk layina har ya fita, har ya zagaya, har ya dawo nan. Gaskiya ne, wannan wasiƙan da aka karanta haka Maulana Sheikh Tijjani Niyas Khalifatul Am shi ya rubuta shi. Amma abun yana da tarihi kaɗan, dogon tarihi kaɗan. Farko akwai Alhaji Garba a Zaria, ko kun san shi, yana yawan zuwa Jota mai ɗan hannu ɗaya.
Garba Dungu muke ce mishi.
To shi ya fara da wannan taron. 2006 ya yi ru'ya ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tara duk duniya, ba wanda bai halarta a wurin. Saboda wannan taron diwani wanda Khalifatul Amma ya bada, taron nan guda biyu tak ake yi shi, duniya da lahira. Shi ya ce, "Lahu minni al-yawmani yawmun tulitu wa yawmun urafi fihi laylan." Za a yi taro na ɗaya a nan duniya, sai ya ƙofa irin taro na lahira. Taro na lahira kowa yana nan. إذا طفت حول العرش والحق فوقه وقد حاف كل الرسل كل يسبح، ملائكة الرحمن والرسل كلهم يجولون بحثا عن شفيع يرشح، إلى أن أقروا بين نوح وآدم وموسى وإبراهيم والحق أوضح، وعيسى المسيح وروح إلهنا وكلمته نجل البتول فأفصحوا بأن حبيب الله كان شفيعا. طه محمد شفيع المقبول ينجي ويمنع. متى كنت وسط الأنبياء مشفعا أو مشفعا هنالك أسلو بالثنا وألوه. هناك تذكر يا صفي فإنه أسير فيك يشدو ويمدح. To wannan taro a can duk kowa yana, ba wanda baya nan. To dole taron mu na Duniya tunda fihi ma tamma ma aqsudu.
Haka wa fi dariqi Ahmadu Ahmadu najalayya tamma fihi ma
aqsudu. Na ƙarshe sai ya bada mu.
Shi insha Allah.
To dole sai ya ci. To sai wannan taro ya kafa na ina sai mun haɗu gaba ki ɗayan mu.
Allahu akbar.
Kamar yadda sayyidi suka yi ƙoƙari suka faɗi wannan.
Na'am.
Fatusri rijalullahi fi zilli rahati bi izzin wa tamjidin wa bil haqqi a'lam. Sai an bayyana gaskiya sai a zauna lafiya.
Allahu akbar.
Muddin ana koyar gaskiya ba a zauna lafiya. Insha Allah. To wannan jazakumullahu khairan.
Amin.
Kuma wannan taro Alhaji Garba sai ya fara gani, sai manzo Allah ya tara mutane, ya tara wani, ya ce a yi sanarwa za a ba Abdurrahman Gangami ne za yi mana wani taro a duniya. Shikenan abu sai ya zauna kamar shekara 4, 2010 a izini na farko wanda za a yi a Jota. Halifa yana France a lokaci bai da lafiya bayan wafati a Sheikh Halifa Ahmad da kaɗan. Ina nemi na kira su na ce gashi gashi, sai ce mu haɗu a Kaula zai ba da Alassane Suleiman tare da shi a daru bike, shi ma ya tunar da Shehu saboda har cikin jirgi ina ya kusa karewa ma. Sai Shehu ya ce wannan ni halifan halala ne, sai ya tafi daga can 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 ya zo ni kuma sai ya ba. Kuma da lokaci ya yi Shehu ya ba ya ce ina ya kamata fara, muka ce Jota saboda sauwaƙa mutanen wanda suke Najeriya kafin Najeriya duk dai jiya ya fi a je Kaula. Sai ya rubuta wasiƙa ya haɗa da wannan izini muka kai Jota. Sai ya san Alhaji Garkwai da Sheikh Yusuf Tera da Ummul Khairi iyan Alhaji Garkwai. Halifa ya ce tun da tana ƙarama ya daina ganin ta, don Allah ka hau ta kusa ya aure ya ganta. To tare muka tafi da wannan, muka haɗu da Sharif Haidar Sa'idu. Halifa ya keɓe mu, sai ya karanta wannan izini da risala wanda Shehu ya rubuta da za a fara wannan taro mai albarka a Jota. Sai Shehu da Halifa Musa da ya karanta ya ce ata amrullahi fala tasta'jilu. Sai ya karanta wannan aya. Ya ce a je a saurare shi. Tunda babban mutum ne da ya ce a haka shikenan sai muka saurara. Kullum za a saurari Halifa. Sai wata rana aka yi maulidin Sokoto, ya yi muwafaka da sai da Ummul Khairi ta yi wani taron ta rana Asabar ko Lahadi wanda ta saba yi. Lahadi ko Asabar mai zuwa kuma za a yi maulidin Sokoto. Shine aka zo da jama'a da yawa aka yi maulidin Sokoto. Sai ya dawo Abuja, mu kuma muka tashi daga Katsina muka zo muka haɗa Halifa a Amana Suit Hotel inda Shehu ya sauka. Daga nan aka canja sai ya koma ko Sheraton ko Nicon haka. Da muka je Shehu yana a gado, muna nan da sai da Umar, Allah ya jaddada musu rahama ɗan shi da Alhaji Suleiman da kowa da kowa. Shehu ya tambaya me yasa har yanzu Halifa bai kira taron nan aka assasa shi. Sai na ce yasu da muka kai Halifa ya karanta ya ce ata amrullahi fala tastajilu, mu kuma ba mu san mu koma ba. Sai ya ce to shi zai masa magana sai a mai da wannan taro a Kaula, tun da diwan kayan shi Ibrahim Kaula kuma ta so su biladallahi in an fara sai ya shiga duniya. Ya zo Lagos zai tafi Port Harcourt, sai ya kira ni, Allah ya sa kuma a lokaci ina Lagos. Sai muka je ya rubuta wannan izini na biyu, na farko na Jota, daga baya kuma sai ya sake jaddada wannan, ya ce a je Kaula a watan Maulidi a je a fara. Amma alhamdulillahi da aka bada muka zo muka yi shirya aka tafi. Bawan Allah nan shi ma dalilin farkon zuwa su Madina Kaula, mutanen da yawa muka je muka assasa a kofar Shehu Ibrahim, inda Shehu yake zauna tun ƙarfe 10 da daddare har gari ya waye yana ambaton manzon Allah, bai hada da sunan wani, in ya hada kuma ala faskuri siddiqa sani habibina, ya ambaci sahabbai gabaki ɗaya, saboda in yayi maulidin manzon Allah dukan su sun shiga ciki. Shikenan muka je aka asasa taro mai albarka. Musa Kado, Shehu Musa Kado, Allah ya ƙara misi lafiya, da shi da Salisu Jos da mutanen Burtaniya almajirai, Sheikh Tijjani Haji da Shehu Ɗahiru Katuru Maradi da duk shehinai. Farko a raudar Shehu muka yi da safe, da daddare kuma aka je kofar Shehu Ibrahim aka yi, so biyu aka yi a rana kenan.
Sannan mutane gaba gida ba maulidi sun koma, na koma na gaya wa halifa, na ce waɗansu sun zo amma ba a yi sanarwa wannan taro. Ga shi har waɗansu ba su samu halarta. Sai ya ce kullu shay'in yarji'u ila aslihi. Da kaɗan za a fara, sannan sai masu manyan rabo sai su rabauta, sannan daga baya saura kuma sai su zo su shiga. Aka dawo Abuja, muka shirya, Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara. Ga shehun mu Sheikh Malam Hafizu, shi ya buɗe wannan taron na Abuja gaban kowa. Shehu Tijjani ya sa yana nan bayan maulidin Jigawa aka yi wannan taro, ba wanda baya nan, Dr. Ibrahim, Sheikh Sanusi Alzai, waye, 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 Shehu ya wakilci wani Balarabe, jikan Shehu Ibrahim, shi ya wakilta.
Insha Allah.
Abun ya tafi, muka je Katsina. Bayan Lahadi muka yi Sheikh Jafar, muka je Katsina. Aka gidan Sheikh Jafar muka je muka yi. Wannan bawan Allah kuma ya sake kira a daji a kafin nan ba wanda bai je ba. Har yanzu ma gidan Shehu Tijjani muna gida a wurin gidan Shehu.
Eh, mun saba labari.
Kuma Shehu ya ce Daneji Daru Diwani, haka Shehu ya ba sunan gari. To abu yana tafiya, daga baya kuma sai abu ya zo ya shiga cikin Ne mutum ya ga girman Shehu Tijjani, kamar da sai ya ce huwa na'ibi alqa'imu maqami.
lokaci.
Fastami'u lahu, usikum bihi khairan huwa khairun lakum. Fastami'u lahu fi kulli ma ya'murukum bihi anna wa sa'iduhu, ittasilu bihi, fa inna man ittasala bihi faqad ittasala bina, wa man ittasala bina faqad ittasala bi rabbina, wa anna ila rabbikal muntaha. Wannan wasiƙa ne yana cikin Jawahir Rasail. To ya rubuta haka, babu wani jayayya, babu wani gaba, sai mu zo mu ya cancanta ya ba da a yi kuma diwan nasu na gidansu. To alhamdulillah rabbil alamin. Allah ya haɗa kanmu gabaki ɗaya, sai mun haɗu gabaki ɗaya. Kuma diwani wanda muka yi gani tun zamanin Shehu, muƙaddara 1904 har zuwa ranar kiyama, bayan idza tufta hawla al-arshi wal haqq, wannan na karanta yanzu. Sai manzon Allah ya hau maqamal mahmud, ya istiwa'i, sai manzon Allah ya ce wa Shehu, ka yi min godiya wurin Allah. Shehu zai yi wannan godiya, wa zan matu zakal hamdu. Wannan diwani da shi za a yi wa Allah godiya ranar da ya gaba. To mu ɗauke shi abu ne, arziki ne babba wanda zai haɗa kan duk duniya. I'tasimu bi habli Muhammadi. Diwani igiya ce daga manzo Allah zuwa wurin Shehu. Qur'ani kuma hablullahi lil abdi wasiqan. Qur'ani kuma daga manzon Allah zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka haɗa su guda biyu ka fa'idantu duniya da lahira. Ban iya Hausa sosai ba, Allah na Hausa na ya ƙare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai dai ban gabata wannan sai da Arabi. Wannan, tun da muka fara diwani shi ne yake tsare, yanzu ma gashi sun zo da kamera ɗinsu. Kuma insha Allah zai kalma guda biyu, ya bar larurar su gaba ɗaya ya halarta. Wannan kuma mataimakin shi, wannan kuma Saidi Muhammadu Rabi'u ne sunansa. Bafullaci ne ɗan uwana, a cikin daji ƙauyensu ya je ya koma birni, saboda duk inda Shehu ya shiga nan ne birni yake. To ya koma Larabawa ba wanda bai zuwa wuri. To shi ma ban sani ba ko zai magana ko ba zai ba. Allahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To jama'a, sai Sheikh Abdulrahman Sa'id, mun gode. Allah ya saka da alheri. To kun dai ji, fahimci maganar shi ko? Da farko an ba da izini ne a fara yi a Cota. Ba a samu yi Cota ba, aka koma Kaulaha aka fara. Sannan aka zo Abuja aka yi, ni ina cikin wanda suka je Abuja. Aka je gidan Shehu Jafar Katsina, aka je Kafur. To yanzu fa maganar Cotan nan shine ya motso. Ya ce yana so neman izini na wajen halifa, halifa ya samu wani mutumi muhimmi ya aika ma halifa Cota cewa ana tunatar da shi akan maganan diwani. To kowa ko sai yanzu halifa kan kadamin da yake yanzu. To aiki yanzu ne ba ɓata lokaci. Saboda haka mu saurara da halifa nan ya aika da ya sa rana, to kowa ya ɗauri aniya ya tafi. Ita Cota in an je an halibu abu biyu ne da jifa ɗaya. Shehu da ya ce buyutu Cota buyuti, masjid Cota masjidi. Duk gidajen Cota nashi ne, masallacin ma nashi ne. A Legas kuma ya faɗa A gidan Salihu IGB ya ce duk wanda bai gane ni ba, in ya ga Alhaji Abubakar ya gane ni. Duk wanda bai je Kaulaha ba, in ya je Cota ya je Kaulaha. Ya ce Kaula Cota kanuwar Kaulaha ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma ita Kano a ajiye ta gefe. Halattu min Kano wa qalbi bi Kano lima la wa ahbabi bi Kano sakanu ashimu adina jami'an bi Kano wa ba'da za fi illiyina sakan. Ahlu Kano jazahum ar-rahmanu khayra jaza'in wa hum al-ihwan ay sharabu min bailati tijani wa qad suqu bi akbar al-kisani tamassaku bi zahir ash-shari'a مع الفنا شؤونهم بديئة جمع الشريعة مع الطريقة إلى الحقيقة والوثيقة. Saboda haka yanzu shi wannan bako a shi zai ce wani zai magana. To na ce ko wannan malamin zai ce wani abu. To za ka ce wani abu ka ce a ba masu diwani saboda dare yayi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. أيها السادة الأعزاء، الشيخ المبارك الذين حضروا في هذه الزاوية المباركة، قد كنا معكم ودمعت وظننت على أن لو كنت هنا حتى كان صباحا بالمدح والشوق بأبيات سيدنا وصاحب الفيضة التجانية الشيخ إبراهيم نياس. A ‘yan uwa da ke tattare a wannan wuri, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masoya Maulana Shehu Tijjani, masoya Maulana Shehu Ibrahim Niyas, manya-manyan shugabanni irin su Khalifa da shugabanni da suka zo daga nesa, ɗaliban ilimi, almajirai ilimi da ke wannan wuri. A alal hakika bai zama lallai na muhalatan sai na riƙe wannan kambun magana ba a wannan wuri, sai dai a ƙarƙashin izini na shi Shehu Abdulrahman Sa'id, wanda a yanzu nan sai ya gama karanta izini da aka samu, wanda wannan izinin na ji daɗi yana rubuta da Larabci, kuma sai ya fassara shi da harshen wanda muke magana da shi. Idan aka ce izini, kusan kan shi ne kowa yake rayuwa, kuma rayuwa take zama ingantatta. Wanda duk ke rayuwa ya babu inganci a ciki, to ya koma baya ya yi tunani, akwai abubuwa da yawa ba izini yake sa rayuwar shi. Babu lokacin da zan yi faɗaɗa akan maganar izini, amma wasu sun yi magana kan izinin, suna son a ce sun samu kwafin shi, kuma yana da mahimmanci. Yanzu haka muna da shi amma bai nan wurin, amma na san Allah ya so da zuwa gobe za a samu wannan izini, akwai shi, kuma kowa ya riƙe ya gani. Abu mafi mahimmanci da tunani shi ne a sani, idan Halifatul Ama ya yi rubutu, yana magana ne da halara. Idan ya yi magana, ya yi magana ne akan izini na Maulana Shehu Ibrahim Niyas, wanda cikin maganar da shi Shehu Mal Abdulrahman ya yi bayani cewa lokacin da ake son a fara wannan taron da Maulanmu Khalifatul Ama ya ce a ta amurla wala tastajilu, yana jira umarni ne, wanda a lokacin da zai ba da wannan, a ranar da zai ba da, ya ce ni ma jira nake yi mahaifina ya bani izini in ba da. Don haka ai haƙuri a tana a shekara babu sauri ciki. Sannan abu wanda ya dace a tuna a nan wurin, shekara 11 Shehu Malam Abdullahi Sa'id, dukkan wasu manyan zawayoyi waɗanda suke tafiya a cikin hululi da halarta Muhammadiyya, irin wannan zawiyar da kuke cikin ta a yau ita ce zawiyar da in Amerika ta je ta hide ta, to an san akwai ta. Idan ana magana faila ba a san nan gidan ba, to kawai in ga muku layi ake cewa, musamman a ce a Najeriya. To ballantana kuma a ce kaula. To don haka ya zo nan gidan da yawa waɗanda suke da wasu samu diwani maktuba. Shi in ya zo zai baka diwanin rubuce tun daga farkon shi har ƙarshe, wanda kuma yanzu haka in kana da rabo akwai yanzu za a iya samu. Saboda haka wannan aikin da muke yi ba muna yi ba ne don ni wani
Kayi kanka kai mawa, kowa ya ji a jikin shi. In ba ka yi ba kanka kai mawa. In ka aje hidimarka, ka tsaye da dukkan al'amuran ka, kayi wannan hidimi, to kana da hankali kenan, don ita ce abin yi. Musamman takin da kake, ka san ka ɗaga, ba san yadda za ka sauke ba. Don haka manya-manyan shehunan mu da ya dace a ce yanzu suna gida, mu da ke da jini a jaka, musamman matasa, abin da ya sa na riƙe wannan abin kenan. Cikin bayanin da mai bayani wanda ya karanta wannan abin da ya gama, sai babban shehu nan da cewa ya sa da nishaɗi sosai a cikin wata magana da ya sai ya ce to a ce a nemi ilimi bin nakali la bil aqli. على الاعتبار والنظر حول هذا الكلام المبارك فإن صحة الذين abin da ya dace mu fahimta shi ne, ni da muke da ni da kai da mutane muna iya yin abin da wannan shehu zai yi in bai ga khalifa, Allah ya ƙara mai lafiya. Idan babu khalifa, wa zai iya maye gurbin shi a cikin? Ba ka ce ai in don riga khalifa shi to naira kaza take, ina iya sayo ta. Haƙuri. Furuci da abin da khalifa zai faɗa, al'umma su ɗauka su amfana su tafi da shi. Kai kana da wannan saƙon, kana da shi, ka ba hanyar shi. Sai da wani mai littafi ke cewa ta'allam fa inna al-ilma zainun li ahli wa fadlun wa unwanun li kulli Mahmud wa kun mustafidan kulli yawmin ziyaratan min al-ilm wasbah fi murufa'i. To ana magana ce ta in ka ilimi, babban shadda da zaka sa ko babban mota ko gidan zaka gina shi ne karatu ilimi. Dan da ka fara magana za a gane da wa ake magana. To mu sani tafiya ta yi tafiya, yanzu mu ne ya rage a gani mu matasa. To amma wai shin me muka adana a kwakwale mu, me muka aje wanda shi ne zai zama cewa mun rayu da wannan bayan Allah? Dan haka aiki na gare mu sosai. Mu yi haƙuri, ko ni wannan kuka ce shago, yi haƙuri cikin lokacin ka, ɗebi lokacin zuwa makaranta, ɗebi littattafan ka, ta nemi izini wani littafi zan sa ina gama wannan, ƙila wannan a ce ma kaza za ka koya kan shi fiqhu ne, ƙila wannan tauhidi ne, ƙila wannan kaza ne. Kowane a ilimin da ka sani ka san shi. Dan an taho yanzu mu ana cikin wani yanayi wanda ya zama wajibi duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya, musamman ɗan faida ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, mu fito mu nuna cewa mu ne fa yanzu ya dace a fahimci ba duniya da take tafiya take samun daidaito ta dalilin suwa ne, saboda mu ne. To ne aka ce ma me dalilin ka, sai ka rinka shan haƙuri. A Allah ya ta me yasa ka ce haka? Ka ce wai yo ai ko wannan da aka yi taro khalifa ma haka ya ce. Yana da kyau da an taɓa ka ko ya ne kamar sun kuma ce ka je gidan ta ne zai faru, ko ka yi tare ko ka yi tare ka taɓa gidan ta ne zai faru. Kila in kana da gudu ai sa'a ka shige gida, amma haka zai to haka ake so ka zama. In ya yi ɗaukar ka wakilci ba musabaka ko ni ake wanda ya shafi karatun ilimi, kai da an ganka an ga ilimi. To ni kawai an san wannan microphone ne dan in ba mu shawara. An yi maulidi, tabbas asalin maulidin tare da ke biyo ne a Kaulaha. Kuma tun da aka yi shi, abinda ya dace a ƙara sani, duk shekara yanzu Maulanmu Khalifatul Amma ya saka duk maulidin da za a yi a hadara a can, to sai an fara yin karatun diwani a ƙarƙashin wata ƙungiya ta Ansarati. Wannan ƙungiyar ta Ansarati, duk mutumin da ke zuwa Kaulaha ya santa, wanda bai zuwa Kaulaha yake bibiya harka ta faida ya san da wannan ƙungiya. Kuma wannan taron yana cikin ainihin wani ma'adani ko in ce jadawali na tsarin Kaulaha wanda ko bayan babu ran mu duka sai an yi. To haka bayan an yi wancan, tabbas an ji an yi Abuja da su Shehi, kuma an zo an yi gidan Makarar Jafar kamar da Shehu ya ambata, an yi sau biyu, an je Rano an yi a dalilin dutsen yake ake magana yadda su malamu suke. In ka ga garin sai ka yi mamaki. Amma ina ga idan da an yi wancan shekarai, sakamakon tafiya da aka yi Kaula aka dawo, kuma wasu uzurora suka sa aka tafi wani taron wanda shi ya sa ba a yi da an yi na bakwai shidda aka yi. Kuma duka wannan shiddan da ake yi, can muke zama, can muke taruwa, muna da bibi ka za ka mamaki ka ga yadda matasa suke ba da goyon baya. Ni ko alfahari na in ga matasan ciki, don in babu mu ba to shi ke. Ni abin da ke ba haushi, a zo majalisa ana magana a ce wai ba kaza, ka ce eh to ko wani matsalar ku gardama kawai ka tafi a gare ni. Ai in ɗan Tijjaniya ɗan faira bai da hujja a kitabu sunna, wa zai yi wanda da hujja? Babu mai shi. Ya zama mu wajibi mu tafi makaranta ba.
Mu yi dan me? Domin samu shi ne zai taimaka mu. Dan ya ce wa min al-ajaib wajen wani wa jahil ko fi hadihi aw sa'id aw shaqi amma kaifa yuhtamu ahlu aw yawm tawa mutasaffalin aw abin da ya sanya shi wancan ta ce mashi ta'alimul muta'allimi dari ko ta'allim ko ya sanar da mai neman ilimi hanyar zuwa neman ilimi. Shi ya sanya maka dan ba da misali sai an ce an yi karatu. To don haka bayan an yi wannan, an yi ainihin wannan taron sau shida, haka kuma yanzu haka magana da muke ciki, shehi za mu yi taron nan a can garin Danejo, sai ga wannan taron. Sai ya ce to ga taron nan za a yi Kwantagora, kuma ni yanzu nan gobe zan tafi Abuja, akwai uzuri da wasu hidimomi, saboda haka daga can zan wuce Mina in wuce Kwantagora. Da ta sai yaushe ne? Ce to zuwa dai Laraba za a fara, Litinin akwai zikiri da sai ce to ai sai mu haɗu can. Ya ce ina? Ya ce Kwantagora. To ai an koma wurin aiki kaza kaza. Ce sai Allah ya kiyaye mu haɗu Kwantagora. Ban san yadda aka yi sai da ya zo ce ga muna mai nan za mu ɗauko hanyar Kwantagora. A ce Kwantagora akwai nisa, kusan kilomita 200 na abu. Allah ya sa akwai mintuna cikin gida, an faɗa rami sai ka tallafa mintuna da an faɗa da kira shi ya ce ai wannan ne sai za ku zo lafiya. To sai ga shi ashe da wani zo in tozali da matasa da uwana. To don haka samu karanta diwani, iya diwani in za mu kwana muna yi shi wannan diwanin rayuwar mu ce duka ta gaba ki ɗaya, duk abin da muke buƙata akwai. Amma za mu je mu yi ilimi ne tukuru don mu zama garkuwa, mu zama muna iya kare kanmu, za mu iya kare kanmu. Lokaci ya yi wanda an mamu baya musamman a karatun addini na boko, sai mutanen su sawa, in za a ɗau ma'aikatan gwamnati mutanen su sa, in za a ɗau 'yan sanda mutanen su. Mun kuma muna nan wurin yanzu abin da wani ke ƙara min haushi, imagine kawai yanzu kuma so yake ya iya turanci kawai in ga ka tsaye da isko za ka ce please da Allah one minute dan jira a ce nan a je nan a je nan. Amma yanzu wanda shi ne cin fara magana da larabci, ina ji wani ce to ai ka ji ba yanzu in yi da larabci ni yanzu, amma dai ai na san ana iya fassara, amma dai ai ya dace. To kaga kyau a ce wannan matasan duka muna yin shi da larabci, da mutumin ka ya zo da na daga yan na shi ya ce to ra'ashin mutanen lahiya ne, sai ka ga ai na ne ko da zuwa bayanin kuɗi wani fita saboda ni an wuce iyawar shi. Amma ya dace mu dage, kada ɗanka kai alfahari ya tsaya ya iya wata formula a lissafi, in an ba shi solving area Peter over 3 C zai time R, in ya san me ake cewa perimeter of center, you see it's the stop of English or to speak and to English, but addinin musulunci ta zama baya. A tashi zai in aka ta ilimin boko mu ne gaba, in aka ta addinin mu ne gaba, in aka zo a gidan kura to dama can ciki aka ce ta musu da wurin. To sai ka ga waɗannan bayan Allah, in aka ce za a yi taro aka ce wani ya zo, sai ka ga halifa ce to ina daga nan waje ku je. Amma a ce rikici ya taso halifa ya fito. Yanzu na ji shehi ya gama cewa su sun yi nauyi, ku yi gaba, an biyo Abuja ne, amma ina ji da aka tafi gidan su malam ba samu zuwa. To me ya sanya? To Allah ya sa da mu mun yi shiri, mun yi damara a hidima ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a faira duk inda za a sake ka in ka ga waje to lumfashi bai zuwa wurin. Amma in Allah ya samu je kuma muna tare da wani izini. Izini da aka ba da na shi Malam Abdulrahman ba shi ya kirkiri izini ba, ba shi ya jawo izini ba, a cancanta ce ta sanya halarta sa aka bashi. Idan aka yi magana shekara 11 ta wuce ko kuma kan 11 tuni ya daɗe kaulaha, duk hidimomin da zai yi a halar ya gama, sai aka ce a ga wani aiki na zo kama tafi. In za a yi karatun taron bikin diwani ne, Shehu Khalifatul Ama na yi izini a yi ƙarƙashin izinin. To kaga alhamdulillah yana da kyau yanzu hotunan da aka ɗauka namu waɗanda suka zo suka ɗauki hotuna, in an je nuna hotuna ai kaga za a ga mu ko? Amma wanda aka can baka nan an ɗauki hoton da kai, amma dai na san za a tambaye su suka ɗau hoton, kuma wani kalar hoto ne na aka hoton, yaushe za a nuna hoton. To ni ma na sai shiga wannan karatun. Amma Shehu mun tuba insha Allah a kusan ɗaukar mu ake hoto, hoton da ba negative, babu kati, ba a wankewa, amma dai Allah saka da alkhairi.
Malam mun gode, ina fata kun fahimci jawabin da malam ya muna ko? To wannan zama da muka yi yanzu da za a ci gaba, akwai shi gobe in Allah ya kai mu gidan Malam Kasim Anguwa Alewa ko? In Allah ya kai mu ranar Juma'a akwai zikiri na ƙasa baki ɗaya a nan. Ranar Asabar akwai walima ta ƙasa baki ɗaya a nan. Sannan mun gayyaci shugabannin ƙungiyoyi na ƙasa. Kun ji ya yi magana Ansaru ko? To sakataren Ansaru na ƙasa baki ɗaya za su zo, za mu zauna da su mu tattauna akan batun diwani.
Shugaban Majma'ul Ahbab na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Kaulaha, saboda yanzu zuwa Kaulaha ba mun ji Alhaji Kaulaha ke ce mishi, shi ma mun gayyace shi zai zo gobe. To za a zauna da ƙungiyar Ansaru da ƙungiyar Diwani da ƙungiyar Majma'u, dama duk abu ɗaya ne. Shi shehu shi ne majma'un ai baki ɗaya, don aka tattara cikinsa. Sannan malamin mu, limamin Malam Umaru, ya daɗe na mana wata magana yau ga wanda bakon ya mana kila ko mu ɗauka, saboda an ce bokan gida bai ci, kila bako ya zo kila mu gida da maganar shi. Malam ya sha ce mana dukkan mu nan mu zama ala basiratin. In an tashi zuwa maulidi, duk wanda ka kai wani je waje ka za ka yi maulidi, ya zama da kamar mai gidan ne ya je ya yi maulidin. To ko ba haka muka zama ba, to ba mu kammala ba yadda ake nufi. Wasu na iya maulidin amma ba su son zuwa ƙauye. Wasu na iya maulidin ba su son wahalar su wahalar da jikinsu. Wasu kuma ba su iya maulidin, mai mutum za su koya kuma a tsaya a yi su ko ba su yi ba. To yau dai shi malam ne ya haƙuri, yau da ba ko dai da ba an ce faɗin gaskiya wuya gare shi. In na gida ya haƙuri gaskiya sa shi ko da wani yake yi. To wanda ba ko mu ne ba mu san shi ba, bai san ba shi ya zo ya haƙuri gaskiya. Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbuhu, hadha li amri fil qiyas badi. Law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu. Innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Ihtab li nafsika allazi ata'a. Inna tiba'a tusruqu tiba'a. Law shi'tu amma failuhu al-basita wa adraku asraruhu al-muhita, alima zalika fulan wa fulan, kazal fulan masama'u kal iyal. Masu diwani gare ku, bismillah. Don Allah ka yi kuli yadda aka hito nan yau, don Allah gobe ma hito baki ɗaya gidan Malam Kasim, duk abin guda ne. Wanga diwani ba na zawiya ba ne, na duk gari ne baki ɗaya ko duk jiha. Saboda haka gobe don Allah kowa da kowa hito a gidan Malam Kasim in Allah ya kama da rayuwa. Insha Allah, bismillah. Gari malam, malam. Malam wa?
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة عليه صلاة الله ثم سلامه، عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة لنا طول المقامات سلمه. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة لنا
عليه صلاة الله ثم سلامه.